Astaghfirullah. Forgive me, Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الامين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا، فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin dukkan talikai, Ubangijin da yake mamallakin sammai da kasa, Ubangijin da ya halicci komai, Ubangijin nan da ke yi wa bayinsa ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Muna gode masa, muna kara nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna masu shaidawa da tabbatarwa da gaskatawa cewa ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala. Muna salati a bisa ga fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna shaida, muna tabbatarwa, muna gaskatawa cewa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah Ubangiji ya daraja sa, ya ɗaukaka sa, ya girmama sa da manzancinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan Adam ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne. Amma Allah ya keɓe sa, ya girmama sa, ya daraja sa da manzanci. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai cancanci bauta ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bauta ba ta kama da shi ba. Innama bauta ta cancanci Allah ne subhanahu wa ta'ala. Bauta ya cancanci Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma ibada na Allah ne shi kadai. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya ne nasa, kadaita sa da biyayya, kadaita sa ne da bin doko a cikin umarnin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Muna salati a bisa ga wannan bawa, a bisa ga wannan manzo na sira. Muna neman siran Allah da amincin Allah a gare sa. Muna kuma neman sira da amincin Allah ya tabbata a kansa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi gurabunsu har ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai nade ban kasa. Bayan haka, bayan Allah, kamar yadda muka sani, muna kawo wannan karatun ne a kowace sati a cikin gida mai albarka da ake cewa Gaskiya TV. To farko, kafin mu soma karatunmu, ina yi wa iyayena addu'a, Allah Ubangiji ya ja zamaninsu, Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah saka musu da alkhairi. Iyaye abin so ne, iyaye abin girmamawa ne, iyaye abin da ya kamata bawan Allah ya daraja su ne, ya dinga neman albarkansu. Shi yasa ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mahaifina na da rai, Allah Ubangiji ya ja zamaninsa, Allah Ubangiji ya ba sa lafiya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare sa da dukkan nau'i na shetanci. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mahaifiyata tana da rai, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah Ubangiji ya ja zamaninta, Allah sa su raka mu nisa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu da su akan wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayin Allah da suka assasa Gaskiya TV kuma da mataimakan da ke gudanar da al'amura na Gaskiya TV, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara ma rayuwansu albarka, Allah ya daraja su, Allah ya ɗaukaka su, Allah Ubangiji ya taimake su, Allah ya yawaita dukiyoyinsu. Allah muke roko subhanahu wa ta'ala ya kare su da dukkan shetanci. Allah muke roko ya kyautata ƙarshen mu da su duka baki ɗaya. Bayin Allah kuma da suke ƙoƙari suna bibiyan karatu a kan Gaskiya TV, Allah ya taimake su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tsare su da dukkan shetanci. Manya-manyan malamanmu da suke ba da karatu da manya-manyan 'yan uwa almajirai da suke ba da karatu a wannan gida, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana kuma ya kara mana ilimi. Allah Ubangiji ya kara mana budi baki ɗaya. Idan ba mu manta ba, bayin Allah, mun zo muna fadan cewa bawan Allah yana da amfani ƙwarai, babban alkhairi ne, alkhairi ne mai dimbin yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da nagari, ko kuma ya azurta ka zuri'a nagari. Shi yasa idan bawan Allah ka ga cewa Allah ya baka da mai son addini, mai karban tarbiyyanka ta musulunci, yana bukatan ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda hadisai da dama da muka karanta karatunmu da ya wuce. To yau za mu zo mu ci gaba da karatunmu inda malamai suke cewa wujubu tarbiyatil auladi ala salah. Wajibcin tarbiyyatar da 'ya'ya akan me? Akan ayyuka nagartattu ko kuma akan rayuwa na ƙwarai. Shi malamai suke cewa, wa ala dhalika yajibu ala al-aba wal ummahati al-inaya bi tarbiyati abna'ihim ala salah. Saboda haka idan muka lura da aka bibiyi ayoyi na, idan bayan an bibiyi ayoyi na Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an gano cewa wajibi ne akan uba, wajibi ne akan uwa, su mai da hankula akan tarbiyyatar da 'ya'yansu akan rayuwa na ƙwarai, likai yakunu amalan salihan lahum fi hayatihim wa ba'da mamatihim, saboda yaran nan su kasance kyawawan ayyuka a gare su, kuma su a cikin su ya, saboda tarbiyyatar da 'ya'ya a kan tarbiyya ta musulunci zai kara ma iyaye ne nagarta a cikin zamansu na duniya, kuma ya kara musu ci gaba da yawan lada da yawan ɗaukaka a gidan aljanna idan kiyama ta yi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran waɗanda suka yi imani, yake cewa, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah Ubangiji yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, qu anfusakum, ku kare kawunanku, ku tsari kawunanku, wa ahlikum, da ahalinku da iyalanku, nara, ku kare kawunanku da ahalinku ko kuwa iyalanku ga wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah Ubangiji yake cewa,
وقودها الناس والحجارة.
Makamashinta, makamashin wutan kiyaman nan mutane ne kuma da duwatsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ba wutan duniya ba ne, ba wutan da ake wasa da shi ba ne, ba wutan da ma za ka iya kusanta da shi ba ne. Allah Ubangiji yake gaya maka wutan kiyaman nan shi makamashinta shine mutane kuma da me? Da duwatsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wata aya Allah Ubangiji yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa,
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah Ubangiji yake ce, ka umurci ahalinka da sallah, wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri a kanta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La nas'aluka rizqa, musu Allah ba mu tambayanka wani arziki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu narzuquk, musu Allah za mu azurta ka, musu Allah ke azurta ka. Kuma ka tabbatar cewa kyakkyawar akiba yana ga me? Yana ga takawa, yana ga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa nan ga ayoyi biyun nan yana nuna mana cewa Allah Ubangiji ya karfafi kyautata tarbiya ga 'ya'ya. Tarbiyan da zaka, mafi alkhairin tarbiya kuma da zaka yi wa 'ya'ya shine tarbiya ta musulunci. Mafi alkhairin tarbiya da zaka yi wa 'ya'yanka shine tarbiya ta musulunci, kamar yadda jiya muka gabatar. To shi sa yana da muhimmanci ƙwarai, bawan Allah, ka yawaita tarbiya ga 'ya'ya, ka yawaita tarbiya, ka san menene suka yi imani da shi, menene 'ya'yanka suka yi imani da shi, wani wane ne ubangijinsu, kuma wani ubangijin suke bautatawa. To shin cikin bautansu ga wannan ubangijin nan suna kadaita sa a cikin bauta, ko kuma a'a suna yi ne don ganin idon ubansu, ko suna yi ne don tsoron ubansu, ko suna yi ne saboda kada a zarge su? Ya kamata uba, ya kamata uwa ki tabbatar da waye ubangijin da 'ya'yanki suke bautatawa. Kuma ba ubangiji idan sun kasance suna bautatawa ubangijin kowa da komai, ubangijin nan da yake mahaliccin sammai da mahaliccin kasa da ubangijin da ya halicci duk halittu baki ɗaya, idan sun kasance suna bautata masa, ya kamata ka sani kai uba ko ke uwa, shin suna kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan bautan, ko kuma suna yi ne don ganin idanun mutane? Ya kamata a koyi a dora yara akan imani, akan gaskatawa cewa ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda ya cancanci a bauta masa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma idan za bautawa Allah nan, ana bautawa Allah ne akan abin da Allah ya shar'anta, kuma ana kadaita sa ne a cikin wannan bauta. Kuma a zo a nuna musu ina za su samu shari'ansu, wurin wa za su karɓi shari'a, shine a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a yi ame a dinga kulawa a koya ma yara irin waɗannan. Insha Allahu idan muka zo gaba wannan duka za mu tattauna, za mu saya kan kowane ɗaya daga ciki mu yi bayani iya gwargwadon abin da malamai suka fada, kuma a iya gwargwadon fahimtarmu da bincikon da muka yi wanda ya dace da wannan makami. She aka rawaito hadisi daga Abdullah ibn Umar yake cewa, Allah Ubangiji ya kara masa yadda, yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da ke ƙarfafa, ke wajabta tarbiya da kulawa ga 'ya'ya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
Dukkan kunnan abin kiyayewa ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mas'ulun an ra'iyyati, kuma za tambayi komai, za tambayi kowa akan kowane ɗaya daga cikinku, kuma abin tambaya ne akan me? Akan ababen da aka baku, akan ababen da aka wajabta muku kiyaye su. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyyati. Kaga liman, idan aka ce liman nan yana ɗaukan sarki, yana ɗaukan mai mulki, yana ɗaukan shugaba. Duk shugaba, mabiyan kan nan da na kasa da kan nan, Allah Ubangiji zai tambaye ka a kansu. Shin ka yi adalci tsakaninsu? Shin ka mallake su akan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ka mallake su ne akan son zuciya, ko ka mallake su ne akan zalunci, ko ka mallake su ne akan son rai, ba ka bi dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Shi sa nan kada mutum ya samman cewa idan shi sarki ne yana da iko yayi abin da ya ga dama. A'a, Allah Ubangiji zai tambaye ka a yanda kai mulkinka. Allah Ubangiji zai tambaye ka a yanda kai shugabancinka. Limamin masallaci, malamin almajirai, Allah Ubangiji zai tambaye ka a yanda kai malantanka, a yanda kai limancinka tsakanin bayan Allah. Shin ka yi limanci ne ka koya musu abin da Allah subhanahu wata'ala ya yadda da shi, abin da Allah Ubangiji ya shar'anta, abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko ka abin da ka ga dama ne, ko kana fadan son zuciya ne, ko ka je ka kirkiro wata bid'a ne kana cusa musu a kwakwalwansu? Allah Ubangiji zai tambaye ka. Ba kawai daga ka zama liman, ka zama shugaba, ka zama sarki, ka zama mai mulki, sai ka dinga abin da ka ga dama ba. A'a, akwai hisabi, Allah Ubangiji zai maka hisabi. Shi Allah Ubangiji, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka kuma mutum, kowane namiji, Allah Ubangiji zai tambaye sa akan 'yan gidansa. Allah zai tambaye ka akan 'yan gidanka, ya tambaye ka, Allah ya baka su suka zo karkashinka, amana ne. Allah Ubangiji zai tambaye ka a yanda ka tarbiyyatar da 'ya'yanka, a yanda ka tarbiyyatar da matanka, a yadda ka zauna da su, ka zauna da su zaman adalci, ka zauna da su zaman addini, ko ka zauna da su zaman zalunci da zaman rashin kulawa ka zauna da su. Allah Ubangiji zai tambaye ka. Allah zai tambaye ka. Duk uban da bai san, duk uban da ke gida bai san matan shi tana sallah ko ba ta sallah ba, bai san matan shi ta san Fatiha ko ba ta san Fatiha ba, bai san matan shi ta iya tahiya ko ba ta iya tahiya ba, ba ruwan shi ya sani matan shi ta iya wankan janaba ko ba ta iya wankan janaba ba. A'a, shi dai kawai namiji ne, gari ya waye yana shago, gari ya waye yana wurin aiki, dare ya dawo, kawai a aje abinci ya ci, ya tashi ya fita. An yi sallan asuba bai sani ba, an yi sallan azahar bai sani ba, an yi sallan magariba bai sani ba, an yi isha bai sani ba. Shi dai kawai mace ta sadu da mijinta, ta yi wankan janaba ko ba ta yi ba bai sani ba, ta iya ma wankan ko ba ta iya ba bai sani ba. Shi dai kawai ya zo a ajiye abinci ya mai ya ci, kawai ya kwanta ya bacci, gari ya waye kuma ya fita ya je aiki. Ko Allah Ubangiji shi ya tambaye ka irin tarbiyyar da ka ba 'yan gidanka. Kuma idan aka ce 'yan gida, ya shafi matanka, ya shafi 'ya'yanka, ya shafi yaran reno, hatta ya shafi ma'aikatanka, hatta ya shafi ma'aikatanka. Duk wanda ke karkashinka, Allah ne ya girmama ka ya dora su karkashinka, shi Allah Ubangiji ya maka hisabi akan yanda kai me kai rayuwa da su. Shi sa yana bukatan ubannin gidaje kowa ya ba da hankula akan tarbiya, akan tarbiyan waɗanda ke karkashinsa, saboda Annabi ya tabbatar mana a nan a cikin wannan hadisi cewa Allah Ubangiji zai tambaye ka. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kai kuma yaron da ke karkashin ubangidanka, yaron da ke yi wa ubangidansa aiki, Allah Ubangiji zai tambaye ka a kai ɗin nan Allah ya baka abin kiyayewa. Allah ya baka abin kiyayewa shine dukiyan mai gidanka. Kai wanda aka sai ma taxi, kai wanda aka bar ma shago, kai wanda aka dora kan aikin contract, mai gidanka ya baka, kai ne helman, kai ne foreman, kai ne director, kai ne manager, kai ne secretary, kai ɗin nan abin kiyayewa ne Allah Ubangiji ya sa hannunka, kuma Allah zai tambaye ka. Duk wanda yake ma wani aiki, Allah Ubangiji zai kiyaye ka akan yanda ka yi aikin da kuma irin zama da ka yi da mai gidanka. Allah Ubangiji zai kiyaye ka, shi zai tambaye ka akan abin da ka kiyaye. Shi sa kada ka samman cewa daga an baka wani position a cikin ma'aikata, shi ka dinga abin da ka ga dama, shi ka dinga abin da ka ga dama, kana sace-sace, kana karban bribe bribe, kana yin abin da ka ga dama, kana albazaranci da dukiyan mutane. Allah Ubangiji zai tambaye ka. Allah Ubangiji zai tambaye ka a yanda ka kiyaye abin kiyaye wanda Allah Ubangiji ya yi mai ya sa hannunka. Shi Allah Ubangiji, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bar mata baya ba. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wal mar'atu ra'iya, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Mace kuma Allah Ubangiji, ke kuma me Allah Ubangiji ya baki ababen kiyayewa a gidan mijinki, kuma Allah zai tambaye ki a yanda kika kiyaye amanan da aka baki. Allah Ubangiji zai tambaye ki. Gidan mijinki amana ne. Gidan mijinki amana ne. Kada ki kuskura ki shigar da wani abu a gidan mijinki ba da izininsa ba, ba da saninsa ba. Gidan mijinki amana ne. Dukiyan mijinki amana ne. Za ki kare dukiyan mijinki. ‘Ya'yan mijinki amana ne. Za ki kare ‘ya'yan mijinki, ki tarbiyyatar da ‘ya'yan mijinki a tarbiyya ta musulunci. Duk inda kika ga kanki, duk inda kika kasance, dole ne, tilas ne, wajibi ne ki dinga kulawa da dukiyan mijinki, da gidan mijinki, hatta da 'ya'yan mijinki. Dole ne za ki dinga kulawa da waɗannan ababa a gidajen mijinki. Idan kuma kin yi ko kin yi sakaci, Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin kiyama shi ya miki hisabi. Ta yaya kika tarbiyyatar da 'ya'yan mijinki? Ta yaya kika riki gidan mijinki? Ta yaya kika kula da rayuwar mijinki? Kin bar mijinki ne yana bacci da bakin, yana kwana da bakin ciki har ya je ya fada cikin sabon Allah? Ke ɗin nan gidan mijinki kin kasance kina bashi kwanciyar hankali ne, ko kuma a'a, kin kasance da kina bashi, kina sa shi cikin bakin ciki ne da tashin hankali ko da wani lokaci? Rayuwar mijinki ya ya kasance a lokacin da kike tare da shi? Dukkan nan yana shiga cikin wannan hadisi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar miki, ke mace, Allah Ubangiji zai miki hisabi a yanda kika zauna gidan miji. Kin zauna gidan mijinki ne zaman amana, zaman soyayya, zaman kwanciyar hankali, zaman ibada, ko kuma kin zauna ne zaman tashin hankali, zaman bala'i da zaman sabon Allah? Wanda kika zauna tare da shi a gidan mijinki, insha Allahu, Annabi na tabbatar miki Allah zai miki hisabi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. She Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Fa kullukum ra'in," ku dukan nan masu kiyayewa ne, kuma wa mas'ulun an ra'iyyati, za nan abin kiyayewa ne, kuma za tambayi kowane ɗaya daga cikinku a yanda ya kiyaye ababen da aka ce ya kiyaye. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce, "Muru abna'akum bis salati wa hum abna'u 7 sinin, wadribuhum alaiha wa hum abna 10." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwadaita bayin Allah, yana kwadaita sahabbansa, yana kwadaita al'ummansa da tarbiyan yara. Shi ke cewa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Ku umurci 'ya'yanku da sallah idan sun kasance 'ya'yan shekaru 7. Idan sun kasance 'ya'yan shekaru 7, ku soma musu umurni da sallah. Ku soma musu umurni da sallah, da koya musu sallah, da bayyana musu falalan sallah, da kwadaita su da sallan nan, da amfanin sallah, da alkhairan da ke cikin sallah, da kuma sanadiyan yin sallah da makamancin haka nan. Yani ka kula da 'ya'yanka idan sun kai shekara 7, ka soma koya musu sallah. Annabi ya ce, "Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10." Kuma ku musu duka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku doke su idan sun kai shekara 10 suna wasanni da wannan sallah. Idan sun kai shekara 10, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku addabar da su, ku doke su, ku musu duka idan sun yi mai, idan sun kai shekara 10 kuma suna wargi, suna wasanni da salloli. Nan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukan da ya ce ka yi, dukan da Annabi ya ce ka yi, ba ka yi mai duka kaman kana boxing abin gaba, ba boxing za ka yi da yaronka ba. Duka ne wanda zai tsorata yaro ya gane cewa, eh, idan ina wasa da sallah babana zai min kaza. Amma zamanin ga zaka ga ba ruwan mu ta wannan. Amma in yaro bai je shago ba, in yaro bai je aiki ba, in yaro bai je wurin samo kuɗi ba, kaga bai je kiwon raguna ko shanaye, ko kuma bai ba shanu abinci, bai ba raguna ruwa ba, wurin ne mafi yawan iyaye muka fi kulawa. Amma yaro ya yi sallah, bai yi sallah ba, ya san sallan, bai san sallah ba, ya iya alwala, bai iya ba, wannan duka mafi yawan iyaye ba ma kulawa da wannan. Idan muka dubi ayoyin da ya gabata, idan muka dubi ayoyin da suka gabata, kuma muka dubi hadisan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake fada, hadisan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ko ya gaya mana, za mu ga cewa ba batun duniya a ciki. Annabi bai ƙarfafa yanda za ka kula da yara game da dukiya ba. A'a, kawai dukkan nan yana me? Yana gaya maka ne yanda za ka ba da kulawa ga yaranka idan kuna me? Yanda za ka ba da kulawa da yaranka akan lahira, akan gane Allah, akan bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Annabi ya ce, "Wa farriqu bainahum fil madaji'." Idan yara suka kai shekara 10, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku raba musu makwanci. Abinda hadisin ga yake nufi, yana nunawa cewa iyaye kawai, Allah bai ce ku bar ma yara son zuciya ba. Yana da muhimmanci ko kuma wajibi ne, tilas ne a kanka ka san me? Ka san yanayin yaranka. Annabi ya ce ku koya musu sallah, kuma ku raba, ku koya musu sallah in sun kai shekara 7, kuma ku hore su da sallah. Idan sun kai shekara 10 suna wasanni, suna wargi da sallah, ku doke su, ku musu duka, ku addabar da su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ku raba makwancinsu. In ji Annabi ya ce ku raba makwancinsu, ka ku bar yara inda hali, ka ku bar yara tare da juna, mace na kwance, namiji na kwance. Ya kamata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu raba musu makwanci inda hali. In baka da hali kuma, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Ubangiji bai dora ma wata rai abin da ya rinjaye ta ba ko kuma abin da ya fi karfinta. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaqut." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ishi bawa zunubi, zunubi ya ishi bawa idan ya yi wargi, ya yi wasanni da abin da yake ciyarwa. Duk a wanda kake ciyar da sa, duk wanda kake ciyar da shi, idan ka yi wargi, ka yi wasanni, ka yi rashin kulawa da wannan mutum, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe ka babban zunubi. Allah Ubangiji ya kare mu da zunubai baki ɗaya. Shi yasa Allah yake gaya mana cikin wata aya yake cewa,
يوصيكم الله في أولادكم.
Allah Ubangiji yana mana wasilci akan ‘ya'yanmu. Allah yana mana wasilci akan me? Akan ‘ya'yanmu. Yana bukatan bawan Allah Kai me? Ka ba da kulawa akan 'ya'yanka. Yana bukatan bawan Allah ka kokarta a cikin tarbiya na yara, ka san irin tarbiyan da zaka ba yara, kuma mafi alkhairin tarbiya ne shine ka ba yara tarbiya ta musulunci. Akwai wani malami da ake ce ma Abdulrazzaq, akwai malamai da ake ce musu Abdulrazzaq wa Sa'id ibn Mansur, suka ce: "Allimu auladakum wa ahlikumul khair." Ku koyawa yaranku da ahalinku alkhairi, wa addibuhum, kuma ku addabar da su. Ku koya wa yaranku alkhairi, kuma ku addabar da su, ku koya musu duk abin da zai fice su duniya da lahira. Duk abin da zai fice su duniyan nan da lahira yana bukatan mu yi kokari mu dinga koyawa 'ya'yanmu akan wannan. She malamai suka ce,
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Walwaladu ala ma awwadahu walidu. Kaga yaro kuma yana tashi ne akan abin da iyayensa suka saba masa da shi. Duk abin da ka saba ma danka, da ikon Allah kansa zai tashi. Kamar yaro ka koya mai tabi'u na addini, ka koya mai Allah, ko don lokaci ya ganka mu'amalanka kai uba da Allah kake. Kafin a kira sallah, shi ya ga yaro, ya ga uban, ya ga kai uba kana me? Kana gaggawan zuwa sallah. A je sallah, ya ga yanda kake saye sallah, kake saye cikin sallah da khushu'i da kamun kai da takawa. Yaro yana lura da ubansa a cikin wannan. Kafin a kira sallah, ka ce mai, "Yaro, ka tashi mu je mu yi sallah, an kira sallah, hakkin Allah ne." Yaro ya ga ubansa yana zikiri, yana yawan zikiri, zai tashi da irin wannan tabi'u. To shi yasa malamai suka ce: "Walwaladu ala ma awwadahu walidu." Yaro yana tashi ne akan abin da me? Yana tashi ne akan abin da iyayensa suka saba masa. Walwaladu fi sigarihi aktharu istikbalan wastifadatan min at-tarbiya. Kaga duk lokacin da yaro, a lokacin da yaro yake karami, ya fi me? Ya fi karbuwa kuma da amfanin tarbiyan da za a basa. A lokacin da yaro yake karami, ya fi samun karbuwa da kuma amfanin tarbiyan da iyayensa ke basa. Kaga duk lokacin da yaro yake karami, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fada, idan yaro ya kai shekara 7, to ka soma gaya wai wane ne Allah, ka soma koya mai menene la ilaha illallah, ka soma gaya mai wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka dinga gaya mai kyawawan tabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka bar yaro ya san cewa dole ne, tilas ne, wajibi ne mu dinga kwaikwayo da irin wannan halayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan wannan yaro zai tashi da shi ne, yaro zai tashi da wannan. Amma kaga zamanin ga, she mu bar yaranmu su je su kwaikwayo cewa Jesus is God, ko ba haka ba? Jesus is God, ko kuma God the Father, God the Mother, God the Holy Spirit, ko kuma God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ya je boko na Nasara, ya gama koyo wannan, kuma ya san cewa Jesus ne idan ya samu alkhairi Jesus ke bashi, idan ya samu mugu kuma wani daban ne ke bashi. Kamar yadda ake koya ma yara, in Christmas na zuwa shi a girmama, a ba su kyauta, a musu party, a musu irin waɗannan ababa. Shi yaro wannan ya gama zama a zuciyansa, ya girma, ya mallaki hankalinsa. Kana son ka fidda wannan nasarancin a kansa, za ka sha wuya kai uba ko kuma ke uwa. Idan haka din muka bar yara ba su da alaka da addini, ba su da alaka da kwaikwayon Annabi Muhammad da sanin kyawawan tabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kyawawan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanmu da wannan. Shi dai bayan yaro ya girma, ya mallaki hankalinsa, mu ce ya kamata ya bi Allah, ya kamata ya san Allah, wannan zai mana wuya mu duka. Shi yasa malamai suke cewa wal waladu fi sigarihi, kaga lokacin da yaro yake cikin yaranta, aktharu istikbalan, ya fi yawan karbuwa, me ya fi yawan karbuwa da abin da ake koya mai, kuma ya fi samun amfanin abin da ake koya mai na tarbiya, ko ba ka ba? To shi sa cikin yarantan nan, tun daga yarantan yara ya kamata mu san abin da za mu koyar da su. Shi wani malami yake cewa falwalad as-saghir amanatan inda walidaihi. Kuma yaro ƙarami, in ji malamai, yaro ƙarami a lokacin da yake ƙaramin amana ne, amana ne Allah Ubangiji ya dora wa iyayensa. Yara ba bautan iyaye za su yi ba, yara ba bautan iyaye suka zo su yi ba. Yara sun zo ne, amana ne Allah Ubangiji ya danganta ma iyaye a tarbiyyatar da su, a koya musu Allah, a koya musu dokokin Allah, a koya musu shari'an Allah, a koya musu yanda ya cancanci su kadaita Allah subhanahu wataala da ibada. Shi yasa amanan da Allah Ubangiji ya dora ma iyaye kenan. Shi malam yake cewa in awwadahu alkhaira i'tadahu, idan iyayensa suka saba masa alkhairi, ko baka ba, shi ya tashi kai, shi ya sabu da alkhairan, ko baka ba. Wa in awwadahu sharra i'tadahu, idan iyayensa suka saba masa mugu, suka saba masa sharri, yaro shi ya tashi da sharri. Yaro ya ga ubansa yana hada salloli, yaro ya ga ubansa yana bokanci, yaro ya ga ubansa yana sadakan da bokaye ke ba mutane, malaman boka ke ba mutane, yaro ya ga ubansa yana shan rubutu allo da sauransu, sunannakin aljannu da sauransu, yaro ya ga ubansa yana wasu tabi'u a cikin kasuwancinsa na, ya sunan shi, na cin amana, na yaudara, na karya, kamar zamanin ga, wa khasatan karya. Sai kaga uba, an zo neman uba ko kuma an zo neman uwa, shi ta ce ma yaro, "Ka je ka ce wai bana nan, ka je ka ce wai bana nan." Shi yaro ya fita ya gaya ma wanda ya zo neman ubansa ko uwarsa, "Uwata bata nan." A wurin nan karya kenan kika koya wa yaro, ko karya kenan kika koya wa ya, karya kenan ka koya wa yaro. To lokacin nan zai tashi da shi, ba ranan da zaka taba ce mai karya baya da kyau. Ai uwa ta kin yi karya, ai uba ka yi karya. Ya zaka ce ma yaro karya bai da kyau? Ko kuma ana kiran sallah, uba na kwance, uba bai tashi ya yi sallah ba, uwa ba ta tashi ta yi sallah ba. Ta yaya za ki iya ki gaya ma ya ko da ya tashi ya yi sallah a lokacinta, ko kuma ya tashi ya yi sallah tare da jama'a, alhalin kai uba sallan jama'a wajibi ne, tilas ne, dole ne a kanka? Yaro bai ganin ka kana shiga tare da jama'a kana sallah. Wannan idan wannan duka yana me, yana tarbiyyatar da yaron ne akan abin da kake dora shi a kai. In kana ayyuka, kana kyautatawa, kana ayyuka na alkhairai, ayyuka Na kwarai, yaro na dauka daga wannan. Shi yasa idan ba mu manta ba, karatunmu da ya wuce mun fada cewa yana ga cikin siffofin mai tarbiya ka kasance mai gaskiya, ka kasance mai gaskiya. Malamai suka ce gaskiyan da ake nufi ne duk abin da za ka yi, za ka gaya ma danka yana da kyau, ka bar danka ya ga kafi yin wannan abin. Duk hali da tabi'an da za ka gaya ma danka ko ‘yarka baya da kyau, ka bar yaronka ko ‘yarka ta ga cewa kai ne mafi alkhairin wanda ya nisanci wannan ayyuka. To shi sa malamai suka ce falwaladu saghiru amana. Yaranmu amana ne, in ji malamai. Yaranmu amana ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana Allah zai tambaye mu akan duk abin da ya bamu, duk amanan da Allah ya dora mana mu kiyaye ko. In awwadahu alkhaira i'tadahu. Duk lokacin da ka saba wa danka alkhairi, ka koya mai alkhairi, kana nuna mai kwaikwayon alkhairi, to zai tashi kai ne kuma ya sabu da wa irin wannan alkhairan nan da ka koya mai, da ka dora shi a kai. Wa in awwadahu shar, idan kuma ka saba mai sharri, ka saba mai sabon Allah, idan ka saba mai kiwiya, idan ka saba mai karya, idan ka saba mai yaudara da cin amana da rashawa da zalunci, to kuma zai tashi a kai, ya ginu a kai, ya rayu a kai. Ba yanda za ka yi kai mai, ba yanda za ka yi ka sare shi ko kuma ka hana shi wannan halin. Shi sa bayan Allah, yana da muhimmanci kwarai mu kula, yana da muhimmanci kwarai mu kula da 'ya'yanmu, yana da muhimmanci kwarai mu ba da kulawa da tarbiyyan 'ya'yanmu. Inda za ka ga muhimmancin tarbiyyatar da yara, yanda za ka yi ka ga muhimmancin tarbiyyatar da yara, za ka ga cewa hatta annabawa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala amincinsa ya tabbata ga, amincin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata gare su. Su dinnan wannan annabawan da manzannai da sun kasance suna ba da kulawa akan tarbiyyan yaransu, suna damuwa da yaransu. Kamar yanda satin da ya wuce muka ambaci cewa annabawa da saboda muhimmancin yara da amfanin da yara suke da shi a rayuwar mutum na zaman duniya da rayuwar mutum bayan mutuwansa, annabawa sun roki yara subhanahu wa ta'ala, sun roki yara daga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya azurta su yara. Muka kawo ala sabilil mithal Annabi Zakariya, yanda ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sanya sa makadaici. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji wai ya azurta shi abokin zama daga me? Daga salihan mutane, ko ba haka ba? Mun ambaci waɗannan duka. To yau za mu zo mu ga muhimmancin tarbiyyan yara. Saboda yawan muhimmancin tarbiyyan yara, annabawa ma sun damu da su ga cewa yaransu sun tsira, yaransu sun rayu rayuwar musulunci, yaransu sun kasance waɗanda za su samu yardan Allah da gafaran Allah, kuma su samu aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu zo kan farkon manzanni wanda ake ce ma Annabi Nuh, wanda ake ce ma Annabi Nuh, ya ya kasance? Annabi Nuhu, Allah Ubangiji yana ba mu labarinsa. Allah Ubangiji yana ba mu labarin Annabi Nuhu tsakaninsa da dansa. Me Annabi Nuhu yake fada? Ko da wani dai daga cikinmu ya san cewa Annabi Nuhu, Allah Ubangiji ya aiko sa ne, ya yi shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi. Shekara 1000, shekara 1000 babu 50. Ko ba haka ba? Tankan Annabi Nuhu da ya zo ya soma wa'azi, ya yi shekara 950 ya yi yana wa'azi. Mutanensa suka yi kinji, mutanensa suka nuna taurin kai, suka ki bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah Ubangiji, Annabi Nuhu banda zagi, banda walakanci, banda kaskanci, banda azaba, ba abin da Annabi Nuhu yake gani a wurinsu.
Annabi Nuhu ya zo ya gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kai Ubangiji na, mutanen nan idan Allah ba ka share su ba a ban kasa, wallahi ba za su yi imani ba. Ba abinda wa'azi na ke kara musu shi dai taurin kai, shi dai me, shi dai kafirci yake kara musu. Ya Allah, wadanga ba za su yi amfani ba. Ni Annabi Nuhu ba na ganin cewa za su yi imani. Ya Allah, ka share su a ban kasan nan. Ya shi Allah da ya karbi addu'an Annabi Nuhu, Allah ya ce to ka gyara jirgin ruwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Nuhu yana gyara jirgin ruwa, suna mai ba'a, suna mai izgilanci a lokacin da yake gyara jirgin ruwa. Allah Ubangiji ya ce, Annabi Nuhu, ka fita harkansu, duk wanda ya mana izgilanci, she mu ma mun mai me, she mu ma mun mai izgilancin nan. Haka dai ake ciki, Allah ya zo ya ce ma Annabi Nuhu, Allah ya zo ya ce ma Annabi Nuhu, ya ce to ka dauki a cikin, da ya gama gyaran jirgin ruwa, lokacin alkawalin Ubangiji ya kai, Allah Ubangiji yake gaya wa Annabi Nuhu ya dauki, Allah Ubangiji ya ce wa Annabi Nuhu, ya ce Annabi Nuhu ya dauki a cikin me, a cikin jirgin ruwan, ya dauki a cikinta daga komai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Komai Allah ya ce, ma'aura biyu Allah ya ce Annabi Nuhu ya dauka daga komai da kuma iyalinsa. Da iyalinsa Allah ya ce. Bayan ya gama jirgin ruwa, da Allah ya gaya wa Annabi Nuhu haka nan, sai Annabi Nuhu ya yi abin da Allah Ubangiji ya yi. Kamar misali, an zo rago, sai a doki rago mace da miji. Mutum farko, rago mace da namiji, ko ba ka ba? Kaza mace da namiji, rakumi mace da namiji, shanu mace da namiji. Komai in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A doki me? A doki guda biyu. Kuma da iyalansa, da Allah Ubangiji ya ce iyalansa nan, Allah na nufin waɗanda suka yi imani da shi. Amma da yake Annabi Nuhu bai da ilimi, bai san abin da, bai gane abin da Allah Ubangiji yake nufi ba. Shi ga dan cikinsa ya zo yana, ya kasance me, ya kasance tare da wa'annan da za su hallaka. Shi Annabi Nuhu ya ce, shi Annabi Allah Ubangiji yake ba mu labari, yake cewa,
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Shi Annabi Nuhu ya ce, ya kai dana. Shi Annabi Nuhu ya ce,
ونادى نوح ابنه.
Shi Annabi Nuhu ya kira dansa. Annabi Nuhu ya kira dansa. Lamma rakiba liyarkab ma'ahu. Lokacin a yayin da Annabi Nuhu ya hau jirgin ruwa, shi ya kira dansa, ka zo, ka zo ka yi me? Ka zo ka hau jirgin ruwan nan, ka shiga jirgin ruwan nan tare da mu. A lokacin da Annabi Nuhu ke kiran dansan nan,
وكان في معزل.
A lokacin nan dan nan ya kasance yana nisa, yana nisa ga suwa, ga su Annabi Nuhu. Shi Annabi Nuhu na kiransa, ka kusanto gare mu, ka kusanto zuwa, ka kusanto a wurinmu, ka hau tare da mu. Shi yaron ya ce, shi Annabi Nuhu ya ce,
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ka zo ka hau tare da mu, kaka kasance tare da kafiran nan, abinda zai same su nan ya same ka.
Abin da zai same su nan ya same ka. Kai dana, kada ka kasance tare da kafirai, kaka kasance tare da kafiran nan. In ba haka ba, abin da zai same su nan zai same ka. Shi dan shi ya ce, shi dansa ya karyata sa, shi dansa ya karyata sa, shi dansa ya ki imani da abin da ubansa ke fada. Shi ya me? Ya ce ma ubansa, ai ni ba zan zo ba. Shi ya ce ma ubansa, ai ni ba zan zo ba. Shi ya ce mai,
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Shi ce mai, ai ni ba zan zo in hau jirgin ruwa ba. Ga ruwa nan ina gani, ga taguwar ruwa ina gani, yana jan jan mutane, yana hallakar da mutane. Kai ubana ka ce min in zo in hau jirgin ruwa? Ai ga ya sunan shi, ga babban dusi can zan je in hau, ga babban dusi can zan je in hau, zai sare ni, zai kiyaye ni ga wannan ruwan nan. Shi ke cewa, sa'artaqi jabalan amtani'u bihi min alma. Zan je can in hau wanga dusin nan da nake gani. Sai Annabi Nuhu ya ce, kai dana ba ka sani ba. Shi dana ya ce, Annabi Nuhu yake cewa, kai dana ba ka sani ba. Shi yake cewa,
قال لا عاصم اليوم، قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Shi Annabi Nuhu yake gaya ma dansa, ba ka san me ke tafi ba a cikin umarnin Allah Ubangiji. A yau ɗin nan ba wanda, ba abin da zai sirar da wani, ba wanda zai sirar da wani akan umarnin Allah, shi dai wanda Allah Ubangiji ya yi wa rahama. Ba yanda za ka yi ka samu sira a yau, shi dai wanda Allah Ubangiji ya yi wa rahama. Shi sa kaka je, ka zo ka hau tare da mu. Annabi Nuhu ya yi kokari ya doki sabubba daban-daban da zai iya ya sare dansa ga hallaka. Yana jin zafi, yana shan wuya, yana ganin ga hallaka ta zo ga dansa, amma ba yanda zai iya yi. Yaro kuma ya yi kinji, yaro ya ki. Suna cikin wannan, suna cikin maganan nan, shi Allah ya kawo taguwar ruwa. Shi taguwa ta zo ta raba tsakaninsa da dansa, ya zama wanda aka nusar da shi, ya zauna shi wannan dan ya kasance ciki tare da waɗanda aka nutar da su. To nan shi Annabi Nuhu shi ya kira Ubangijinsa, saboda Allah Ubangiji ya gaya masa cewa zai cece sa da iyalansa, ko ba ka ba? Shi Annabi Nuhu yake cewa,
ونادى نوح ربه.
Shi ya kira Ubangijinsa, Annabi Nuhu ya kira Ubangijinsa.
فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Shi Annabi Nuhu ya kira Ubangijinsa, ya kira Ubangijinsa, yake cewa, Allah yake ba mu labari,
ونادى نوح ربه.
Shi Annabi Nuhu ya kira Ubangijinsa, yake cewa, فقال رب إن ابني من أهلي.
Ya kai Ubangiji na, ya kai Ubangiji na, ka ce min zaka cece ni, zaka kare ni da iyalaina, kuma wanga dana yana cikin iyalan nan da kai Allah subhanahu wataala ka min alkawali.
وإن وعدك الحق.
Kuma alkawalinka ya kai Allah alkawali ne na gaskiya, alkawali ne wanda ba yaudara ciki, alkawali ne wanda ba sabawa a ciki. Ya kai Allah subhanahu wataala, ka min alkawali zaka cece ni da iyalaina, kuma ga dana ya kasance cikin waɗanda aka nusar da su, ya Allah subhanahu wataala. Kuma ya Allah, kai ne ka gaya min, kai ne ka gaya min.
فقلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك.
Allah, kai ne ka ce mini in me, kai ne ka ce min in dauka a cikinta ko daga komai ma'aura biyu, ko ba ka ba, kuma da iyalina. Allah, kai ne ka gaya min haka na, kuma gashi iyalina yana ga yata wani dana ya zauna cikin wa'annan da ruwan aka nutar da su, ko ba ka ba. Walan tukhlifa ma wa'adtani bihi, kuma kai Allah kai ne wanda baka saba alkawali, kai ne wanda ba za ka saba alkawalin da ka mini ba. Shine malamai suke cewa abinda ya sa Annabi Nuhu yake samun wanga maganganun duka, yake gaya wa Allah wadanga maganganun duka, yake roƙon Allah da wadanga maganganu duka, saboda son dansa, son son dansa ya sira, son kulawa da dansa, yana son dansa ya samu yaddan Allah, ya samu gafaran Allah, ya samu mai aljannan Allah. Saboda a lokacin nan Annabi Nuhu ya san cewa duk wanda ya hallaka a duniyan nan, duk wanda ya hallaka a duniyan nan, to hallakan kiyama ya fi yawa, ko ba ka ba? To shine yake gaya ma Allah haka nan. Shi Allah wa anna Allah wa'adahu bi najati ahlihi, kuma Allah Ubangiji ya masa alkawali ya sirar da ahalinsa. Dhanna anna alwa'da li umumihim, a lokacin nan Annabi Nuhu shi yana samman cewa wa'adin da Allah ya masa da alkawalin da Allah ya masa, Allah zai hada kafiran ahalinsa da mu'minan ahalinsa ne ya sirar da su baki daya. A'a, ashe Allah yana nufi ne a mu'minai a cikinsu. Shi sa nan bawan Allah, ina so in tabbatar maka, idan ubanka annabi ne, idan ubanka annabi ne, idan ubanka annabi ne, ba ka bi Allah ba, ba ka kadaita Allah ba, wallahi za ka zauna wuta ne ka dawwama a ciki. Ina tabbatar maka, annabi, darajan annabci ya fi komai, darajan manzonci ya fi komai. Shi yasa ubanka annabi, baka kadaita Allah da ibada, kana shirka, kana mu'amala da aljannu, wuta zaka shiga. Kuma idan ka mutu akan wannan hali, wuta zaka shiga ka dawwama a ciki. Balle ma wani ubanka wani mukaddami, wani ubanka shehu, wani ubanka waliyi, dukkan sunan suna karkashin annabawa ne. To ubanka idan ya kasance annabi, ba ka kadaita Allah da ibada ba, ba kai kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba ka yi addini akan shari'an da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, hallaka za ka yi. Allah Ubangiji ya kare mu ga hallaka. To ga dan Annabi Nuhu da bai yi imani da manzoncin ubansa, ya bi abinda ubansa ke karantarwa ba, wannan dan ya hallaka tare da waɗanda suka hallaka. To shi sa falidhalika da'a rabbahu bidhalika ad-du'a. Shi yayi me? Saboda haka ya roki Allah subhanahu wata'ala, saboda yana son dansa ya tsira, yana son dansa ya kasance cikin bayan Allah na kwarai, ko ba ka ba? Shi Allah ya sanar da Annabi Nuhu yake cewa, shi Allah ya cewa
innahu laysa min ahlik.
Shi dinnan dan nan da kake kallo ba danka bane. Alladhi wa'adtuka bi inja'ihim laysa min ahlika,
Alladhina wa'adtuka bi inja'ihim, ba shi cikin ahalinka nan da ni Allah na yi alkawali zan cece su, zan sirar da su. Me yasa?
Innahu amalun ghairu salih.
Shi ɗin nan aikin shi ba nagartaccen aiki yake yi ba, bai yi imani da Allah ba, bai kadaita Allah Ubangiji da ibada ba, kuma bai bi manzoncinka ba. Shi Allah Ubangiji yake cewa, ai hadha ad-du'a alladhi da'awta bihi li najati kafir la yu'minu billahi wala rasulih. Shi nan kafiri ne, bai imani da Allah ba, kuma bai yi imani da manzoncin Annabi Muhammad, bai yi imani da manzoncinka ba kai Annabi Nuhu, duk da kana ubansa. To lokacin nan shi Allah ya zo ya gaya wa Annabi Nuhu yake cewa,
fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm.
Kada ka kuskura Annabi Nuhu ka kara tambaya na abinda baka da ilimi akai, abinda baka san menene hikima, menene ta zai zama ba, abinda baka da hikima da dalilin da yasa haka din ya faru, baka da ilimi akai, kada ka kara tambaya na irin wanga tambaya. Haka Allah Ubangiji ya gaya wa Annabi Nuhu, ba ka sani ba abinda ni Allah Ubangiji nake aikatawa alkhairi ne karshensa, sharri ne karshensa, ba ka sani ba, kada ka kuma tambaya na. Shi Allah yake ce ma annabi me yake ce ma shi Allah Ubangiji yake ce ma Annabi Nuhu, ya ce,
inni a'idhuka an takuna minal jahilin.
Ni kuma Allah subhanahu wataala ina maka gargadi, ina maka gargadi, kada kai me, kada ka kasance tare da wa'annan da suke jahilai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To nan ga a lokacin nan da Allah Ubangiji ya gaya wa Annabi Nuhu haka, sa'an nan Annabi Nuhu ya yi nadama. Shine malam yake gaya mana, fahina idin nadima Nuhu alaihi salam. A lokacin nan ne Annabi Nuhu ya yi nadama, ya yi nadama da abin da ya tambayi Allah game da dansa, nadamatan shadida, ya yi nadama mai sanani, ala ma sadara minhu, game da abin da ya faru da shi da tambayan Allah subhanahu wa ta'ala. To ya yi nadama? Ya yi nadama ne a zuciya, ya yi nadama kuma yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin nan shi Allah Ubangiji yake ba mu labari yanda Annabi Nuhu ya yi nadama. Shi yake cewa,
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Annabi Nuhu yake ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi, ya kai Ubangiji na, inni a'udhu bika, ina neman sarinka, ina neman sarinka ya Allah, ka sare ni da in kara in kuma tambayanka abinda ba ni da ilimi a kanta, abinda ba ni da ilimi a kanta.
Wa illa taghfir li wa tarhamni.
Ya Allah, idan kuma ya Allah baka gafarta min ba, kuma baka rahamshe ni ba,
akun min al-khasirin,
zan kasance tare da waɗanda suka yi hasara. Shi sa malam yake cewa, fa bil maghfirati war rahma yanju al-abd min an yakuna min al-khasirin. Kaga me? Kaga yawan gafara da yawan gafaran Allah da rahman Allah, bawa na iya sira daga kasancewa cikin waɗanda suka yi khasara. Wa dalla hada ala anna Nuhan alaihi salam lam yakun indahu ilm. Wanga kuma yana nuna mana cewa Annabi Nuhu da bai kasance yana da ilimi ba, bi anna su'alahu li rabbih fi najati ibnihi muharram. Da bai kasance yana da ilimi cewa tambayan Allah nan da ya yi dangane da sirar da dan sannan haramun ne, da bai sani ba. Shi bayan da Allah Ubangiji ya sanar da shi, shi bayan da Allah Ubangiji ya sanar da shi.
To shi yasa a lokacin da Allah Ubangiji yake gaya ma Annabi Nuhu a cikin Alkur'ani yake cewa,
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Da Allah Ubangiji ya umurce shi ya zabi wasu halittan Allah ya sa a cikin me, a cikin jirgin, Allah ya ce mai kada ka yi min magana akan wa'annan da suka kafirta, akan wa'annan da suka zalunci kawunansu. Su dinnan Allah Ubangiji zai nutsar da su ne a cikin ruwan. Shi yasa kada ka min wani magana a kansu. Shi Annabi Nuhu ya fidda iyalansa a ciki, ya fidda ahalinsa a ciki, saboda Allah ya riga ya mai alkawali zai ceci ya sari iyalinsa. Shi sa shi bai sa wani iyalinsa a cikin wa'annan ba. Shi sa wanga na nunawa cewa da Annabi Nuhu bai kasance yana da ilimi ba. Shi malamai suke cewa bal ta'arada indahu al-amran, ababa biyun nan, ga Allah ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, kuma Allah Ubangiji ya ce kuma zai cece shi da ahalinsa. Shi abin ya shige mai duhu, bai san su waye alladina zalamu kuma su wane ne ahalinsa, ya shige mai duhu, shi bai sani ba. Shi bayan da ya tambayi Allah subhanahu wataala, Allah Ubangiji ya yi mai wa dhanna dukhulahu fi qawlihi wa ahlika. A lokacin shi yayi tsammanin cewa wannan dan sannan da yake bin Allah, yake imani da manzancin ubansa, yana samman cewa zai Allah ya sa shi cikin ahalinsa. Bai samman cewa Allah Ubangiji zai sanya sa cikin alladina zalamu ba. Wa ba'da dhalika tabayyana lahu annahu dakhilun fil almanhiyi an ad-du'a lahu. Bayan haka ne Allah Ubangiji ya bayyana masa cewa shi wannan dan nan da yake bin Allah da dan nan da yake biyayya da imani ga manzon Allah, shine Annabi Nuhu wanda yake ubansa. Karshe shi ya gane cewa ashe wannan dan nan na tare da alladina zalamu. To shi sa bayan Allah, saboda karancin lokaci, insha Allahu nan za mu dasa aya. Idan Allah Ubangiji ya kawo mu sabon sati, shi mu zo mu ga wani annabi kuma ya ya kula da 'ya'yansa. Haka za mu dinga tafiya da wannan littafi sannu-sannu. Muna fata Allah ya sa akwai fahimta ciki, Allah ya sa akwai karuwa ciki ga mu da muke fada, kuma ga waɗanda suke jinmu. Allah ya sa akwai karuwa, akwai amfani, akwai wani alkhairin da za mu dinga sinta a ciki. Kuma wannan karatu da muke yi, ba yanda za yi akwai kurakurai da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk kurakuran da ya biyo cikin wannan karatu, ba haka Allah ya nufa ba, ba haka Annabi ya fada ba, ba haka malamai suka koya mana ba. Sakacinmu ne da karancin iliminmu ne da karancin fahimtanmu ne shi ya jawo haka. Mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Duk abin da kuma muka fada daidai, to shine wanda Allah Ubangiji ya yadda, shine wanda ya zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma haka din malamanmu suka koya mana. Kuma muna fata, ba mamaki akwai manyan malamai da za su dinga saulara, akwai 'yan uwa almajirai da za su dinga saulara. Duk wanda ya ga wani kuskure da wani abin gyara, ba laifi ba ne, insha Allahu kana iya ka dora mu kan daidai. Insha Allahu mu ma mu karu da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da ku, insha Allahu ta'ala. Idan muna tafiya a haka, da wannan mun samu yardan Allah, da wannan za mu samu gafaran Allah, kuma mu samu biyan bukata wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wanga karatu, insha Allahu, mun shiga cikin littafin, haka za mu dinga bibiyan karatun kadan-kadan har zuwa ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kai mu ga saukar wannan littafi, mu kuma ga wani littafi ne manya da malamanmu za su amince mana mu ci gaba da wannan karatu.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Duk waɗanda ke saulara a duk gidan duniya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka. Kuma Gaskiya TV, TV ne mai dauke da albarka da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama wannan gidan, Allah ya daraja wannan gidan, Allah ya ɗaukaka gidan Gaskiya TV. Waɗanda suka assasa Gaskiya TV, Allah kara ma rayuwansu albarka, Allah ja zamaninsu, Allah Ubangiji ya kara dukiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Waɗanda ke taimako, waɗanda ke saye kan aikin Gaskiya TV, da duk wanda ke da hannu, komin kankantan shi a gidan Gaskiya TV, Allah ya kara ma rayuwansa albarka, ya daraja mu baki daya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, manya-manyan malamanmu da 'yan uwa almajirai da ke ba da karatu a wannan gida, Allah taimaka, Allah Ubangiji ya kara ilimi, Allah kara fahimta, Allah ya sare mu da fadan kuskure, Allah Ubangiji ya sare mu da fadan son zuciya, Allah kuma ya sare mu da gudun zukatan mutane don gaya musu gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya sa albarka a rayuwarmu baki daya. Ba da bata lokaci ba, za mu saya nan mu ce subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya TV, samar da inganci.